Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To yau dai rana ce ta Talata, wato 12 ga watan Satumba na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wacce kuma ta dace da 27 ko 26 yau ga watan Safar na hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445. Wannan shiri na Tattaunawa yakan gayyato masana da kuma ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da su domin ilmantarwa da kuma faɗakarwa, har ma da ilmantar da har ma da wato nishaɗantar da ku masu kallon mu, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To yau ma kamar kullum mun shigo cikin zauren domin sake kawo muku wani sabon shirin. A yau za mu yi duba ne akan abin da ya shafi hanyoyin tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Domin tattaunawa kuma akan wannan batu muka gayyaci a malaman addini da kuma sarakuna domin tofa albarkacin baki wajen ganin hanyoyin da ya kamata al'umma ta riƙa bi domin kiyaye husuma da wasu abubuwa da ka iya faruwa tsakanin al'umma, har ma da tarbiyya da makamantansu. A halin yanzu a cikin zauren namu kai tsaye muna tare da Zannan Baburawa na Abuja, wanda kuma basarake ne kuma ɗan kasuwa ne, sannan kuma ɗan siyasa ne, wanda ya sanya takalma uku a cikin wato wannan yanayi, wato Alhaji Hassan Muhammad Kimba, wanda kuma na tabbata ba bako bane ba a gare ku, don yakan shigo cikin shirye-shiryenmu na wannan gida da ma sauran kafafen yada labarai. To Alhaji Hassan Kimba, Zannan Baburawa, barka da shigowa cikin shirin.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To wa alaikum salam. To akwai kuma bakonmu na biyu, wato pasto kuma jami'in wato hukumar nan ta kiyaye haɗura ne ta wato ƙasa, wato road safety, wanda shi kuma wato Dr. Yusuf John Suberu, wanda nan gaba kaɗan zai kasance tare da mu a cikin wato wannan shiri. Insha Allahu daga yanzu zuwa kowane lokaci zai ƙaraso, kuma za mu kasance tare da shi domin tattauna wannan maudu'i kamar yadda muka bayyana. To da farko Zanna, bari mu kalli yadda wannan, musamman ma dai gaskiya zaman lafiya tsakanin al'umma abu ne da ya daɗe yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, yana ta kuma wahalar da hukuma koyaushe. Anya kuwa ba an bar wato gini tun zane ba ne, kamar yadda Bahaushe kan ce, kafin a ce hukuma ta shigo, ba iyaye da shugabanni ya kamata a ce sun samar da tarbiyyar da za a rasa samun ɓata gari a cikin al'umma ba?
Ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Haji Umar, wannan gida, gida mai albarka, Allah ya ƙara kawo mu a cikin wannan lokaci, kuma wannan lokaci mai tsada ne. Allah ya mana albarka ga baki ɗaya. Wannan gida muna mishi fatan alheri, Allah buɗa hanyoyi daban-daban inda ba a zato ba. Kamar yadda ka tambaye ni game da harkokin a ce ko tarbiyya ko ta ɓangaren tsaro ko wani abu makamantansu, ya zamanto a gaskiya kamar in ka duba da yadda muke magana, wanda tun lokaci akwai sarakuna wanda za ka gani kamar gari guda ko a ce state haka, akwai basarake, akwai shehu, akwai sarki, makamantansu. Shi kuma ya
tare mana misali da Borno kenan.
Yawa, da Borno, tun da ka mu yan Borno ne, dole mu ringa ambato su shehun Borno. To kaga a ƙarƙashin sa shi kaɗai ba zai gudanar da wani al'amarin ba, sai ya sa wakilai ko ta ina da inda yake, har da mai anguwa su ma ba a bar su ba, saboda a samu information, abubuwa da irin tarbiyya kamar da kake magana, sako ya iso tare da shi.
To ana ganin kamar ta ina ne mutane suka bar aikinsu har aka samu akwai abin takaici ma tun farko, kamar a jihar Borno ma da aka samu yaran da suka fanɗare suka ɗauki makami da sunan addini, Boko Haram, suna kashe al'ummarsu. Yanzu kuma ga Fulani nan wasu daga ciki Da su ma sun ɗauki makami suna irin waɗannan ta'addanci. Me aka bari, me aka rasa ne tun a baya ake samun irin waɗannan?
Eh, ka san in kamar yadda ka ce, in mun koma baya za mu duba abubuwan da yake faruwa ta baya ta na yanzu, akwai bambanci. Kuma kashi 95 gwamnati ya sake sarakuna. Shine farko matakin da ya kamata a ce gwamnati yana tare da su. Dalili na shine duk bako a da zai shigo, har revenue in za a zuwa karɓar revenue, har Kawai kawai ake zuwa a karɓa haraji.
haraji.
To sai a gane ko akuya fa kake da shi, sai an san akuyanka nawa ne.
Sai an masa rijista.
Sai an mata rajista. To a da kenan. Saboda menene? In bako ya shigo gari, to za a ce mishi daga ina ka fito, ka je wajen mai anguwa, mai anguwa ya san da kai, ya zanna da kai. To zarar mai anguwa ya gama binciken shi, sai ce to yanzu bari a kai wajen sarki. To ka gan daga nan, to duk wani bakon zai shigo, to a nan ake tantance mutumin banza da mutumin kirki. To yanzu ga baki ɗaya gwamnati sai ya saki Kusan sarakuna kuma an sake su, kusan an sake su ma gaba ɗaya.
sarakuna.
Saboda menene? Yanzu ba sai ka gan babban basarake in ba wani alfarma yake samu ba, zama yake yi kuma ya je ya fito ya ta neman sa, saboda ya kula da rayuwansa da al'umman da Allah Subhanahu Ta'ala ya dora a kansu.
To, wato kamar za mu iya cewa, ko da yake barin ɗauka, wasu suna kafa hujja da cewa ai dambu ne yake yawa bai jin mai, watakila ko da sarakunan suna da ƙarfi kamar da, to fa al'ummar yanzu ba kaɗan ba ne kamar yadda da za ka ga kowa ya san iya yawan mutanensa. Wannan uzuri ne?
A wannan gaskiya ba uzuri bane. Dalili na shine, ka san duk mutumin da yanzu kamar ni misali, ni mai magana Zannan Babura na Abuja, Alhaji Hassan Muhammad, ai ina da iyali kuma ina da yara. To yanzu kuma aka ce kamar ma'aifinmu, ai shi ma yana da ya haife mu. To shi yanzu wancan mahaifin namu din bai san 'ya'yansa ba? Kaga ya san da 'ya'yansa, mu kuma mun san 'ya'yanmu. To duk lokacin da aka ce kai ka san 'ya'yanka, to kullum fa ka ringa zama da 'ya'yanka. Suka in sun girma, iyayenmu suna ce mana su zama abokan hiranka, saboda ka matso su jikinka.
Don ka riƙa jin
saboda duk ka ringa jin abubuwan da yake akwai. Hatta an ka fita wajen aiki kana dawowa, ya zamanto yaran suna wajenka. Kar ka zamanto ka zama kora. Kana shigo gida, yara su san cewa babansu ya shigo gida, sai su zo su a baba san da zuwa, wane ne, kaza kaza, sai ku zanna. Zannan akwai wani abun da ka taho da shi, ka dan ba su. In wani abun da babu, ka dan shirya wani abun da dai ko a cikin gida a ba su. Sai ga yaro ya zanna kusa da kai, sai ya ringa baka labari. Sannan sai ka gane yaron nan da wanda ya dan girma da wanda bai girma ba. Da wanda ya girma, sai ka duba irin sutura da kake bashi, shi yake amfani da shi ko a wata sutura nashi daban. To daga nan sai ka gane kai ya aka yi haka, ina ka samu wannan kaya kake sawa? Wannan ba al'adu ba ne wanda kowane ɓangare, ko ta ɓangaren Christianity ba, babu nasu bai yarda da wannan ɓangare a ce ka ringa shiga anyhow ba, saboda shi ne yake kawo matsaloli da yake faruwa, ana samun wayannan ɓata gari. Kafin ka ankara sai ga abun ya fi karfinka.
Lallai kuwa. To yanzu kamar me ya kamata gwamnati ta yi wajen, duk da ana fama da matsala na tattalin arziki, kuma kamar yadda muka faɗa al'umma sun yi yawa, ya sarakunan ne za a ƙara yawansu, kuma ya ya kamata wajen da kake gani gwamnatin za ta iya ba su ƙarfi irin na da?
Yawa, alhamdulillah, ai sarakuna ba wai a ƙara ba, wanda suke akwai, kamar yadda kake magana da cewar mutane ba su da yawa.
Su da yawa.
To in ka dubi da, ai Shehun Borno babu wasu wakilansa a kamar misali nan Abuja. To amma saboda ya shi ne fahimtan abubuwa da ya kai gani abubuwa na da faɗaɗa, sannan ya sa akwai nashi a wani ɓangare daban-daban, sai ya sa Sarkin Bare-bare na Abuja. Da ya naɗa shi Sarkin Bare-bare na Abuja kuma, sai ya zama ta shine kuma ambassador nashi.
Kamar wani jakada kenan.
Eh, kamar jakada. So shi kuma a ƙarƙashin wannan Sarkin Bare-bari sai ya kirawo kabilu daban-daban, da Musulmi da Kristan baki da kowa ya bashi appointment a matsayinsa sarki, wanda mu ma in mun samu wani abin da ya fi ƙarfin mu, sai mu kawo mishi. Shi ma in ya ga abin ba zai yi ba, sai ya kai wa shehu. Shehu kuma daga nan kuma sai ya zanna da mutane da kuma wasu abubuwa, sai ga an tabulin abin, an samu mafitan wani al'amari.
Haka ne. To amma kamar Yanzu da kake zannan Baburawa a nan Abuja, yaya batun haɗin kanka da sauran shugabanni na al'umma, kamar a ce sarkin Hausawa, sarkin Fulani da sauransu, duka kuna da irin waɗannan? Akwai irin waɗannan da kuke zama da su?
A sosai kuwa. A inda aka ce kamar yanzu yanda muke a Fafe misali, ai yanzu ana ƙoƙari a gani ana a samu sarkin Hausawa. Saboda menene? Saboda ai akwai Hausawa da yawa.
Haka ne.
Sannan kuma akwai hakimin Fafe. To don menene shi hakimin bai tsaya shi kaɗai ba? Ai saboda ya san akwai kabilu daban-daban.
Haka ne.
To sai ya amfani da cewa wannan abin in ya zanna shi kaɗai ba zai iya samu rahoto wasu abubuwa ba. Wanda da Allah subhanahu wa ta'ala ba mu wannan sarauta kuma muna cikin Fafen, to duk wasu abubuwan da za a yi na maganan ya za a yi, su ma ana kiran mu. Akwai sarkin, akwai zannan Babura, kamar yadda nake zannan Babura na Abuja, ina cikin wannan fada, ina dan ba da shawara game da tarbiyya na yara, ya za a yi ƙoƙari a maganta irin sace-sace, karɓan waya da makamantansu. Sannan kuma akwai sarkin Fulani, shi ma yaya ake yin wani abun da yake faruwa ta irin kidnapping da makamantansu. Duk muna tattauna wayannan abubuwa, sai mu ga mun yi ƙoƙarin mun maganta wani abun. Wanda aka gani cewa wannan al'amarin ya fi ƙarfin shi sarkin Fulani, to sai a mika wa shi hakimin Fafe. To daga nan kuma sai shi kuma ya kai gaba.
Na'am. To amma kamar su jami'an tsaro fa, akwai yadda ake aikin haɗin gwiwa ɗin, tunda ka yi magana ƙwacen waya da wasu aikace-aikace na asha?
Eh, akwai, tunda ka san duk wani DPO inda misali ya shigo Fafe, yana ni a nan ni mazanni Fafe ne. To in dai DPO ya shigo, sabon DPO misali, to sai ya sa waɗanda ya same su kamar DC1, DC2 wanda suna nan a nan, to sai ya sa a nema kamar shugabanni na garin, kamar sarakuna, kamar su hakimai, kamar masu mai anguwa, mu zo mu same shi, mu mishi sanda zuwa, mu gaishe shi, ya san mu, mu san shi. Sai ya zo ya ce to ba yanda zai yi aiki shi kaɗai ba, dole sai tare da mu. To haka muke zanna mu fahimci juna. To duk wani abu da muka gani, abu da za mu yi mu sulhunta a fadan mu, to ba sai mun kawo mishi ba. Amma abin da ya fi ƙarfin mu, misali a ce mutum ko ya kwaci waya har ya kisa ko ya wasu abubuwa, akwai stage da ana yi, tunda ko sati 2 da ya faru, wata yarinya da ta zo da sassafe, irin fitowar sassafe ne saboda yanayin aikinta, ta fito kafin mutane su dan fito, sai ga wani yaro ya fito da adda, addan kuma sai sa a jihun shi, irin dogon rigar na haka makamantan, sai ya laɓe.
kisa ma akan
Yarinyar nan ita tana tafiya sai ta gan wani yana bayanta. To kafin ta ankara, tana juyawa sai fito da makami. Tuni kafin ka ankara sai ya karɓe wannan waya. To ka gani, ita kuma shi tana so ta ihu, sai ya ce mata cewa in kin ihu zan sare ki. To sai da ta tabbatar cewa wannan ɓarawon ya riga ya wuce, sai ta ringa cewa ihu ɓarawo. To kaga yanzu da a ce misali ta yi ihu a lokacin, kaga ba a sa abin da zai iya faruwa ba. Ko ne yana kowane abu yana iya faruwa, tunda shi dama ya fito, dama dan iska ne, bai damu ya mutu ba.
Makami a hannu.
Ga makami a hannu. To kai da kai baka da komai a hannu, zaka tsaya ka yi magana da shi? Sai dai kawai ka rungumi ka dara, ka ga abin da Allah subhanahu wataala zai iya maka.
To amma za a iya cewa yanzu an samu sauƙi?
A an samu sauƙi, tunda ka gan kusan wata 6 dai a taƙaice an samu zaman lafiya a Fafe. Duk wanda ka gani a Fafe ta ɓangaren da muke kenan, wanda daga Gwari Village zuwa Ajegunle zuwa Area 1 zuwa Bega Kwari zuwa ina ne zuwa GRA, ba za ka ji wayannan abubuwa yana faruwa kamar wata 6 da ya wuce na baya ba.
An samu ci gaba.
An samu ci gaba, saboda kowane wata akwai sarkin Bari Bari, kamar yadda nake maka magana na Fafe, akwai sarkin Hausawa wanda acting yanzu, akwai na Yorubawa, akwai na Nyamurai, akwai wane ne, duka muna haɗuwa a fadan shi hakimi. Kowa a ƙoƙari a gan cewa wannan nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora maka, to kai ƙoƙari kai isar da abin da ya kamata, saboda al'umma kowa yana da wakilansa shi ma. To sai ga ana samun aka yi ƙoƙari, shi DPO kuma lokacin da muke dan meeting da shi, mun gaya mishi muna da vigilante a wannan anguwa, muna da vigilante a wannan anguwa, saboda su ma su samu raguwan wani aikin ya dan musu sauƙi. To zara in abun da muka kamo muka gani na muka vigilante, zan muka vigilante da vigilante dama suna da registered, kuma kowane anguwa mun san su ne a cikin anguwa. Ba ko zai shigo an san shi, wanda zai fita an san shi.
Ko dare ko safe, saboda wannan dalilin tsaro.
Kuma su mazauna kowa an san aikinsa.
Kowa an san aikin shi, saboda mun sa doka, in dai kana da gidaje na haya, to wannan gwamnati bai yarda ka ba mutum gida haka kawai baka san waye fito ba.
baka san waye
To akwai form form wanda ake cikawa a matsayinka mai karɓan haya, sai a san ina kake aiki. To daga nan sai a identify cewa kai kana da aikin yi. Don wani abu ya faru, in ta ɓangaren ka, in ma ka ɓoye, in ma menene, to halin da abin da aka rubuta shine za a amfani da shi. Sai a nema ina ka fito, ina wajen aikinka.
To kamar shi wannan vigilante da ka faɗa, ta yaya ake gudanar da wannan? Mutane ke karo-karo su haɗa kuɗin?
Eh, vigilante dama karo-karo ake yi, saboda ba gwamnati ba ne. Mu ne, ko kai ba saraki, ko kai mai ango, ko kai ba kowa ba, inda kana angon, to muna zuwa mu biyo gidaje gidaje, kai ne a gidan, masu haya guda nawa, mai haya yana biyan kuɗin shi daban da wanda yake da gidan kansa. Dalili na saboda shi mai haya at any time kuɗin shi yana iya karewa.
Kuma zai iya tashi.
Kuma zai iya tashi. To sai mu misali sai mu ce mishi, to tun shi mai haya misali za mu ɗora mishi 500, wanda yake gidan kansa za mu bashi a ce 1,000 ko 2,000, ya danganta dai da yanda za mu biya vigilante ba tare da sun samu matsala ba, saboda su ma suna da iyalai. Kamar yadda za mu je mu kwanciya a gidanmu mu yi bacci, saboda muna tunanin mun bar Allah da manzansa, sannan kuma muka sa masu gadi, to su ma ya kamata a ce mun kyautata musu, tunda su ba bacci za su yi ba.
Na'am, masha Allah. To ya batun kuɗin shiga, kamar waɗannan mukamai da ake baku, akwai allowance ko wani albashi za a ce, ko dai ya lamarin?
A to a yanzu dai babu wani magana albashi, sai dai muna kuka, muna mika kukanmu ga gwamnati su dubi wayannan sarakuna, especially na Najeriya ga baki ɗaya, ba za a ce arewaci ba, saboda a ɗan rage musu raɗaɗin hidiman da suke wa jama'a. Saboda don an ce ma kai ba saraki, to ka tamkar ka nema wandan kama ka iya ɗaure ta ba ka ɗaure shi, saboda hidima zai zo na wani ma kawai haka ya ce matarsa haihu ko wani ba lafiya ko kaza kaza, ba zai je wani waje ba. A wannan sarki ne shi yana tunanin ana biyan shi, to sai ya zo ya nemi alfarma. To kai kuma a matsayin ka, tunda kai shugabanni ne al'umma, to sai ka nuna mishi haƙuri. In Allah ya sa akwai wani abu a hannunka, dan bashi. In ma wani shinkafa bai da abinci ko wani abu, sai ka dan shuga ce ko kwano ɗaya, shi mai haƙuri, saboda shi ya san cewa ba shi kadai ba ne, wani ma zai zo ya kawo damuwa. To ta dalilin wani muna samun saukin mutane suna haɗa kai da mu. In wani abu zai fara anguwa, suna jin tsoron faɗa, sai zo su ba mu labari. Mu kuma sai mu yi sauri mu je mu gani menene abin da labarin da ya ba mu din gaskiya ne ko akwai bambanci a ciki.
To, zanna, bari mu leƙa ɗan hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan ana biye da mu kuma ana kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da zannan Baburawa na nan babban birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Hassan Muhammad Kimba, wanda kuma muke tattaunawa akan tabbatar da hanyoyin da ake tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma, wanda kuma a bisa ga yadda jawabai da kuma bayanan da yake koro mana, to babu buƙatar a ɗora wa gwamnati kowane irin nauyi. Ya kamata al'umma masu iya nasu wajen ragewa gwamnati a ɗawainiyar da za ta kai ga daidaita sahu a tsakanin al'umma a dukkanin ɓangarori na rayuwa. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da zannan Baburawa na nan babban birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Hassan Muhammad Kimba, wanda muke duba yanayin hanyoyin da ake bi wajen tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. To amma kafin dawowa hutun, yanzu bakon muke sanar da mu cewa ba zai samu damar shigowa ba saboda yanayin da ya samu kansa a kan hanyar da yake tahowa a zuwa halartar wannan shiri. Da haka yana mai miƙa wato neman ahuwarsa ga masu kallo cewa a tare mu, wato zuwa wani lokaci zai sake shigowa domin ya isar da saƙon da yake tattare da shi, musamman akan wannan maudu'i da muke tattaunawa. Amma yanzu shirin zai ɗora tare da shi zannan Baburawa. To zanna, barkanmu da dawowa.
Yawa, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam.
To fasto ya miƙa ahuwarsa, da fatan ka yi masa ahuwa.
Dama ai kasan shi dan adam akwai laluri daban-daban, tunda da kaga har ya kamo hanya, amma kuma aka kira shi, to kaga sai a bashi uzuri, tunda shi ma ba bako ba ne a nan.
Sosai ko a ba bako ba ne, yana
shigowa. Muna mishi afuwa, Allah sa alheri ne.
To Allahumma amin. To ina so mu yi tattaki, ko in ce balaguro, mu koma jiha ka ta Borno, mu kalli yadda wannan matsala ta Boko Haram ta taso da yanda yanzu ake ganin kamar ta lafa. Wasu suna ganin babu ita, wasu suna ganin akwai, a wasu ma ga sunan koyaushe ana karɓan tubabbu da sauran da suke ajiye makamai koyaushe. Shin ya ka kalli wannan dambarwa daga farkonta har zuwa yanzu?
Eh, kagan kamar da ka kawo maganan yanayin Boko Haram da makamantansu, wanda da sun addabi mutane, amma a yanzu alhamdulillah an samu sauƙi. Zan iya cewa ma cikin 100 an samu kashi 95 saukinsa, saboda ko da daddaren za ka tafiya daga nan zuwa Borno baka tunani wani abu, saboda shi da taimakon Allah da kuma taimakon su sari abin Shehun Borno da su wakilai da manyan-manyan cikin Borno, har da shi gwamna, especially gwamna ɗin ya taka rawa.
Shi wannan na yanzu?
Shi wannan Professor Baba Gana Zulum ba ya taka rawa sosai, wanda gaskiya abun jinjinawa ne. Sannan kuma mu muna mishi addu'a, Allah ƙara rayuwarsa albarka da zuriyarsa gabaki ɗaya.
To na ji kamar har an fara kiraye-kirayen cewa in ya gama wannan ya taho ya nemi shugaban kasa.
Eh, ai abin da ya sa shi duk lokacin da aka baka abu, kuma shi yana cewa wani al'umma ne wanda aka ɗaura mishi nauyi, to shi bai gan zama ba. To wannan dama abin da ya kamata a ce, wane ne ya cancanta ku zaɓe shi saboda ya san da hakkinku. To kagan shi wannan Professor Babagana Zulum, gwamnan Borno kenan, gaskiya ya cancanci ma in ya gama tenure na Borno, muna ƙoƙarin mu ganin Allah ya taimaka kuma ya zo ya nema shugaban kasa. Saboda dalili na kagan kamar yadda aka farkon canjin wannan kuɗi ɗin nan tun lokacin Buhari yana kan mulki har zuwa dai kafin Jonathan abin wasu waje ya zo ya karɓa, to mutane sun samu tagayyara na yunwa, wanda muna ji labari har ana irin cin ganyen nan da lokacin Buhari. Saboda shi ma kasan ko abu shekaru yana maimaita abubuwa, an shiga cikin wani damuwa. To sai ringa kiran su House of Reps da su irin constitution na abin da na irin wayan makaman da aka ɗaɗɗaura. Shi Zulum yana ƙoƙari ya biyo mutane, ina ne ya kamata a taimake su, ina ne ya kamata a yi musu kaza, ina ne ya kamata a yi musu kaza. Har in ka duba abin da gwamnati ya bayar na a tallafa mutane saboda yanayin da ake cikin yunwa da makamantansu, ka duba a social media ma za ka gani an fitar da abinci buhuna buhuna aka tararraba a kauyuka. Hatta Honorable Yakubu wanda yake representing namu na constituency namu, shi junior brother ne a wajena, kuma gaskiya taɓa abin da kowa yana jinjina mishi da irin gwagwarmayan da yake yi da kuma ƙoƙarin cewa wannan shugabanci aka bashi ya soke nauyi. Kafin wannan taimako na ɓangaren gwamna, shi a cikin aljihunsa ya ciro makudan kuɗi ya sayi buhun masara, wanda sama da buhun nan inda aka nuna ya kusan sama da 100, wanda ya kawo garinmu, ya kai waje daban-daban, irin kamar 'yan gudun hijira da suke wajen biyu da suke ina, duk inda suke a sako sai a zo a samu. Kamar yadda nake gama shi, yadda ya ɗauko tsari da a ce abin gwamnoni da su wanda suke wakilta za su ɗau tsari irin na shi Honorable Yakubu, Alhaji Yakubu kenan Kiba ɗin, za a samu sauƙi. Da ya taho da buhunan masara, kaga maimakon ya bar wa yara a raba, sai ce ina su bulama, ina su mai anguwa, ina su kaza, ina su kaza. Kaga wannan ɓangaren da nake maka bayani cewa da a ce gwamnati yana bi irin wannan tsari, to za a samu sauƙi. To in aka kawo mai anguwa, sai mai anguwa ya ce to mutane nawa a anguwanka? Sai a ɗauko buhu uku, buhu huɗu, sai a ce to ga kai da mutanenka. Wani ya samu kwano 3, kwano 5, kwano 10. To kaga aka dan samu saukin wannan raɗaɗin irin yanayin da aka samu kan mutum a ciki.
Na'am. To in muka ɗan koma batun Boko Haram da ya yi tsanani a baya, Wanda ake ganin ya rutsa da manya-manyan garuruwa da yawa, har ta kai ga irin Shehun Bama da su sarkin Sarkin Bama ne.
Sarkin Bama dai. Shehu kaɗai ne a Borno.
To, Shehu kaɗai ne ake cewa. To ba a cewa Shehun Bama.
Sai Sarkin Bama.
To irin su Sarkin Bama da Sarkin Gwoza, har in ka tsallaka wajen Adamawa, Sarkin Mubi, har sun taɓa samun kansu a gudun hijira zuwa neman mafaka a wasu wurare saboda wato addabar waɗannan mutane, su waɗannan matasa 'yan Boko Haram. Amma a Biu ba a samu wannan matsala ba. Shin kamar me ya faru a lokacin aka samu wannan wato kiyayewa?
Eh, to na farko dai, kamar yadda abun ta bazu, tun da dama daga Borno abu ya fara, cikin Borno. To abin da ya faru, kaɗan daga cikin abin da na sani, irin wannan addaban mutane da ake ta yi, su suna gani kuma iyayen nasu suna gan kamar wani abu ne na addini. To sai suka yi shiru, ba sa wa 'ya'yansu magana. To sai ka gani yaro ya fito bai da sana'a yi, bai da komai, sai ya shigo maka da kuɗi, makudan kuɗi.
Ko ba za ka tambaya ba.
Ko ba za ka tambaya ba, sai ya baka ma ka aje ko a je a sai abinci. A matsayin ka kai uba, ya kamata ka tambaye shi, wani ina ka je, wani yaya, ko ka samu aiki, ko ka samu aiki da gwamnati da bai baka irin wannan kuɗi. To sai suka yi shiru, sai da abun ya yi kamari, ya fi ƙarfin su, sai ga yaro yana shigo maka da bindiga a cikin gida.
Subhanallah.
To lokacin da ya kamata a ɗau mataki tun daga farko, ba a iya ɗauko mataki. To sai abun ya bazu.
Gaskiya ne.
To da abun ya bazu, sai ya fara shiga Bama, ya shiga Gamboru Ngala, ya shiga ko ta ina dai. To da kuma Biu, ba abin alfahari ba, alhamdulillah fakaran sarkin Biu da mai rasuwa da wannan da yake kai mai rasuwa, Allah ji kansa da gafara, Allah musu rahama. Wannan kuma shi kuma ya ɗau salon babansa, ya yi ƙoƙari, aka yi ƙoƙari, duk wanda yake da ɗansa ba wanda bai ba lokaci kaza sa ce lokaci kaza za kulle gida, aka sa doka. Ba za ka ga irin kamar wajen mai shayi, shi ma an ba shi lokaci, daga lokaci kaza lokaci kaza za ka tashi, ka sai da kayanka, ba ka sai da kayanka, ka kulle.
Akwai doka.
To akwai doka. To wannan dokan shi yasa za ga in bako zai shigo, to an san wannan bako ne, sai a kamo shi. Saboda menene? Yana tunanin cewa garin ne an bar shi har gari ya waye, mutum ya ta fanta mansa, ya yi duk abin da yake. To wannan matakin aka ɗauko wannan matakin. To shi yasa za a gani a cikin Biu din Allah bai ba su nasara ba, aka samu abin nan Daƙile wannan abun.
Daƙilewa.
Sannan na biyu, in dai har aka tabbatar cewa ɗanka yana Boko Haram, to ɗan uban da kansa zai fito ya mika ma jami'an tsaro. To zarar makwabcin shi ya gani wannan ya fito da ɗansa, an harbe shi a gabansa, to yanzu in ɗan wani yana ciki, to yanzu fa zai yi ƙoƙari ci kai wannan abun fa ba zai yi ba ne. To sai gani ya ja kunne ma ɗansa, amma baya cikin kuma ya ce lalle yana ciki, to sai gani ya kore shi a cikin gidan, ba zai shigo cikin gidan saboda kar ya kara ɓata sauran. To ta dalilin irin haka dai ana sa doka na lokaci kaza zuwa lokaci kaza a kulle gida, lokaci kaza kuma gwamnati kuma ya zo ya ce to daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza babu fitowa. Su DPO na gari da su manyan securities da su DSS da makamantansu, aka sa doka, tsananin doka a ciki. To shi yasa sai ga da safe kuma sai lokaci kaza za a buɗe. Har hatta kasuwar da ana yin daga ƙarfe 8 gari ya waye za a je a buɗe babban kasuwa, to sai aka mai da shi kamar ƙarfe 9 zuwa 10 sai a buɗe. 5 yana yin saboda a tabbatar da tsaro.
A tabbatar da tsaro ya
To sai ga abun bai bazu kamar yadda yake akwai ba. Hatta har sarakuna na Borno ga baki ɗaya, ban ce dai da Shehu ba, amma babu basaraken da bai shigo Biu ya samu wajen zama ba. Saboda a lokacin da abun ya kamari, in ba Biu ba babu wajen zaman da za a samu natsuwa da kwanciyar hankali.
To yanzu kawo yanzu ana ganin kamar yadda ka ce wajen kashi 95 na wannan al'amari ya kawo ƙarshe, bai wuce kashi 5 ba ne za a ce ake fama da wannan. Naga kuma kusan kullum sai rundunar soja ta yi shelanta cewa ta samu wanda suka kawo kansu suka ce sun tuba.
Eh, ai ka san dama shi tsaro, duk lokacin da aka ce misali tsaro kamar sojoji da muke magana, duk sojan da ya yi shekara 2, 3, ya kamata a canja shi.
A kawo wani.
A kawo wani.
Saboda kar su sabu da wasu yan criminal din, saboda shi criminal shi a duk inda baka zato ba zai biyo ka ne. To ka gan shi ne yana daga cikin tactics da rage wannan zafi da ya zamanto cewar in wani soja aka kawo, shekara ɗaya biyu an canja shi an kawo wani. To da suka gani je babu mafita, sai wa'ansu kuma daga cikin wanda masu irin shigo a gari ce wani in aka gane ce kai me yake damun ka ne, me yake kaza, ka kashe babanka ko ka kashe wani ka kaza, me ribansa? Sai ga an jawo su hankali hankali. Shi kuma gwamna ƙoƙari yake shigo ko ta ina, saboda an ka duba shekarun baya ko a video ko a YouTube, kaga ya shigo waje ana security suna ce kara fita, ya ce a'a, ainihin ne Allah subhanahu wataala ya dora kansa, dole ya gan wayannan mutane ya halin da suke ciki, yana kyautata mutane. To shi yasa za a ga wayannan su shugabannin Boko Haram da wasu kaɗan daga ciki suna tuba, saboda irin kyakkyawan mu'amalan da yake nuna musu wannan hanyar da suke yi ba hanya mai kyau ba ne, hanya ne zai kai ka ga halaka, ku zo ku tuba in a ba ku aikin yi. Dama abin da yake faru yawanci rashin aiki waɗansu daga ciki. To zarar mutum ya tuba, ya san tuban nan an karɓe su, aka kyautata musu, aka ba su abin da ma ba su zato ba. Wasu a ɗibe su a musu wasu abubuwa, wasu a sa su kasuwanci, wasu a sa su zaman tsaro. To suke gan ok, saboda wasu suna tunani to tunda wayannan sun tuba, bari mu ga me za a ma wayannan da suka tuba. To dalilin kyautatawa sai ga wancan ma sun fito.
Su ma haka.
To haka ake samun tsaro a cikin jihar Borno.
To kafin in dawo da kai nan Abuja, duk da na ga lokaci ya fara hararan mu, akwai wani bambanci da za a ce akwai tsakanin kabilar Baburawa da ta Kanuri, wanda za a ce su ne gama gari wanda suka fi kowa yawa a jihar Borno, musamman ta fuskar wannan sarauta? Akwai bambanci da ake nunawa?
A an dai kamar maganan bambanci a ce wannan babur ne, wannan Kanuri, wannan ko Babarbare ko wannan Shuwa ko makamantansu, a zamantakewa da babu wani bambanci. Amma magana yawa ne, saboda a Borno State din mu ne kusan minority, mu Baburawa kenan, saboda an ka irga local government bai wuce guda shida ko bakwai ba. To amma ka irga wasu ɓangaren kagan sun fi 10, abin nan wasu takwas, 10 ko makamantansu. To kagan su ne, shi yasa aka ce mu ne za mu zama vice president, abin nan vice, abin nan deputy gwamna.
Gwamna koyaushe.
A koyaushe. Ta wannan ɓangaren kenan da kake so ka tambaya akan yawanci ko menene bambanci. Amma maganan Borno kuma har yanzu bari in ƙara koma baya, wanda da abin da ake yi, ka zo kofan mutane kaga an shimfiɗa tabarma wanda ake kira bujuma, wanda ko baƙo ne ya zo abinci ne ba za a ma tambaya da kai na ka fito ba.
Kawai za ka ci.
Kawai za ka zana ka wanke hannunka ka ci abinci kuma ka koshi, ba za a tambayi wani wani yare, wannan kaza kaza ba, saboda kyakkyawan mu'amala da ake da yanzu din ma an fara farfadowa saboda samun zaman lafiyan da ake.
Oh, masha Allah. To bari mu dawo nan birnin tarayya Abuja, wanda nan ne inda huruminka yake. Mu kalli batun harkar siyasa. Shin akwai kamar wata jam'iyya da ka mai da hankali kai a kanta, koko dai kowa naku ne?
Eh, ka san shi abun da ni a nawa a matsayin ɗan siyasa ina duba wane ne ya cancanta.
Eh, na'am.
Ba wai za ka kawo kowa ba. Wane ne ya cancanta wanda kana tunanin Sai ka yi bincike ka tabbatar wannan in ka zaɓe shi wani irin rawan gani ne zai yi ma mutane.
Sai ka yi bincike ka tabbatar. Ko ka ce mutane a zaɓe shi.
A zaɓe shi. Ina da zaɓi wanda ina cewa a zaɓi wani, kuma mutanen da suka san cewar saboda kyautata da nake musu kuma sai kuma su ce eh, haka ɗin yafi.
Haka ne. To mu kalli shugabancin Abuja tun da aka kawo shi wannan tsohon gwamnan jihar Rivers a matsayin sabon minista, wasu suke ta kokawa, amma bisa ga duka alamu gashi ya ɗauko aikace-aikace. Da sai a ga kamar ma a ministan baya ba aikin sosai yake yi ba, sai a kwana biyu ba a ji ɗuriyarsa ba, amma shi Wike daga zuwansa koyaushe ana ganinsa a yana tada ƙura. Shin ya zaka kwatanta shugabancin wancan Malam Muhammad Musa Bello da kuma shi wannan Wike?
In dai mutum zai faɗa gaskiya ba son ra'ayi ba, ka cire addini a gefe. Saboda Ka cire kabilanci, ka cire addini a gefe.
Kabilanci.
Saboda menene dare ne aiki ne ake so a yi wa kasa wanda kowane ɓangare su benefitin abin. To a gaskiya a yanzu, ko yanzu din na fito ne daga FCD, In ka gan walwalan da ake da dariyan da ake da shiga nan shiga nan, Ba kamar da ba, saboda akwai wajen da ake cewa irin kamar yan ƙanana masu ƙarfi wanda an daƙile, an sa kwado, an kulle.
ba kamar da ba.
Wike ko yana zuwa ya buɗe, ya ce inda masu ƙananan abinci ko wani neman abin da za su ci, ga waje su shigo, wanda kare zama na ana gararan ba akan titi. To wannan ɓangare da ya buɗe, za ka zo da motanka ka shigo ba tare ka biya ₦5 ba, akwai security a wajen, ka fita kuma ba wanda zai tambaye ka kuɗi. Saɓanin an kulle waje inda za ka yi parking ba za ka samu parking ba. In ka an kai parking motanka akan titi, Road safety abin da zuwa ya zo kunce maka plate number, a rubuta maka tara ya kaza kaza. To yanzu a waje enough yanzu, suna ko yanzu ma ya shigo ta ɓangaren engineering, ga security, ga VIO, ga ko ta ina waje, ko yana cikin al'amuransa hankali kwance. Kana da damuwanka a cikin ages ko karɓan takarda ko wani irin offer nan da an abin da an maka replacing da wani abu, ana bin doka da oda. Sabanin shiga kawai ake yanzu, baka isa ka shigo haka wajen ba, akwai tsarin da aka tsara. Ko ka zo a baka namba ka tafi, sai namban ka ya zo a kira ka ka shiga. Kaga an rage wannan crowd din, an rage cunkoso, ana bin tsari ya gurgudu.
To amma za a ce harkokin hada-hadan filaye da ake ta kokawa cewa ya kashe hatta tattalin arzikin Abuja din ma, akwai alama zai iya dawowa a ƙarƙashin?
Ya, insha Allah, yadda muke ganin wannan Wike, shi minista na Abuja, yadda yake ɗauko tsarin, inda haka zai tafi da ita, insha Allah muna mishi fatan alheri da addu'a, Allah taimake shi akan abin da ya saka gaba, saboda akwai alaman za su samu canji sosai.
To amma wasu da tsoro ya riga ya fara dabaibaye zukatansu, suna ganin kamar ko da yake akwai sanarwa ma da ake ta fitarwa na cewa za a yi rushe-rushe da sauransu. Ku kuna fargaba akan wannan?
A to, abin da ya sa shi yawanci inda ake rusawa, in ka dubi ko master plan din ko wani abu, filaye ne na mutane wanda aka saya, wanda suke da takarda tantani. To wajen kamar yana daji, talakawa suka zo suka mamaye wajen. Kuma ka gani, in ka duba yana ƙoƙari ya compensating. In ka duba abin da ya faru a airport, Kaga ai ya zo ya rusa mutane, kuma an ba su notice.
Airport, eh, gaskiya. An kuma biya su.
An ƙara an dan compensate nasu, ko dai ba biya ka full ba, an dan rage maka raɗaɗi.
Za ka dai samu inda za ka je ka tsuguna.
Yawa, saɓanin abin da aka yi mana a Fafe, an rusa mana kasuwancinmu, an rusa mana menene menene.
Babu fansa ba.
Ko ₦10 ku baranta ₦1, naira wani abu. To sannan kuma in ka duba ta kan Fafe, akwai inda aka ce za a fitar da hanya. Kagan gwamnati, inda nake son maka bayani akan wannan abun, da aka zo aka yi marking gidaje, aka zo aka ce duk wanda yake da document nashi ya submitting, za a duba ya gini akan doka ne. Ya gini akan doka, yana da building approval, yana da kaza kaza, to za a compensate nashi. Sannan kuma aka locate nashi wani waje wanda gwamnati zai ƙara bashi takarda. To kaga wannan an biyo tsari dai, abin da ba za ka ji daɗi ba. To amma maimakon a rusa ka a barka hannunka rabbana, to an baka, za a baka takarda kuma dan maka compensating. Ai da abin da ake so.
To zannan Baburawa, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu a cikin al'amuranka na yau da kullum har muka tattauna akan wannan. Da fatan za ka koma gida lafiya.
Amin, to jazakallahu alkhairi.
To masha Allah.
Allah ya albarka.
To masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a cikin wannan shirin namu na yau, wanda kuma muka tattauna da zannan Baburawa na nan babban birnin tarayya Abuja, Alhaji Hassan Muhammad Kimba, a kan kuma wannan maudu'i na hanyoyin da ake bi ko da suka kamata a bi domin tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Wanda kuma kamar yadda muka bayyana muku tun da farko, abokin tattaunawarsa Dr. Yusuf John Suberu ya ba da uzuri bai samu shigowa ba, wato wanda malamin addinin Kirista ne kuma jami'in wato hukumar nan ta kiyaye haɗura ta Road Safety a nan a Abuja. To a madadin shi bakon namu ne, wato zannan Baburawa, da kuma Mr. Suleiman Hassan da Blessing da Blessing da suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku. A madadin su su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku cewa ku tare mu a shirinmu na gobe.
A daidai wannan gaba domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'assalam.